To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A wannan rana yau ma za mu sake lalubo malamin nan wanda yake taimakawa al'umma a ɓangarori daban-daban, ɓangaren sammu ne, a'a, ɓangaren duk wani abin da ya shafi dai taimako. Wannan malami da yake jihar Kebbi wanda ake kira sarkin malaman jihar Kebbi na Koko Besse Tungan Tuwo, da shi za mu sake tattaunawa domin mu sake jin wasu alhairai da ya sake zuwa da su a wannan lokaci. To a wannan daidai wannan lokaci za mu lalubi malam ta wayar tarho domin mu ji shin ina aka kwana a irin taimakon da yake bawa al'umma a daidai wannan lokaci. Kuma kai tsaye yanzu muna neman malam domin mu ji daga gare shi. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma domin laluban mu a shafinmu na sada zumunta, za ku ci gaba da laluban mu a tashar mu ta Facebook da YouTube da Instagram da TikTok domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da muke kawo muku a kowane lokaci. Gashi yanzu muna laluban malam kai tsaye domin mu ji daga malam, mu ji shin malam ina aka kwana a irin waɗannan taimako da muke samun, wato kiraye-kiraye na wayar tarho daga waɗanda aka yi wa, wanda suke da buƙatu da kuma waɗanda suke neman taimako a taimaka musu wajen addu'a da irin sirrikan da Allah ya hore wa malam. Muna ci gaba da lalubar malam kai tsaye a wannan lokaci. Malam, wato sarkin malaman jihar Kebbi Tungan Kawo, gashi nan mun samu malam ta wayar tafi da gidanka. To assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum malam, barka da safiya.
Barka da asuba ya Alhaji Ali.
Ya ƙoƙari malam, ya ibada?
Ah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, ya ce ya gaje.
To alhamdulillah. To malam, kai tsaye muna tare da kai kuma kamar yadda dai wannan shiri ya saba tattaunawa da kai. Kuma ana masu kamar yadda a kowane lokaci masu buƙata suke neman mu ko kuma su nemi malam kai tsaye. To a wannan rana ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba domin buƙatun mutane a wannan lokaci. Da farko malam, zan so ka sake gabatar da kanka ga waɗanda baƙi ne yau a wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Haji Ali, ina mutanen duk duniya sallama, ni ne mutum wanda aka yi sani na jihar Kebbi ko Bese daga Duni. To ina ba dai fata da yadda Alhaji Ali.
Na'am. To a gurguje malam, wannan shiri ya saba tattaunawa da kai. Kuma akwai buƙatoci na musamman waɗanda masu buƙata suke kiran wayar tarho, wasu su kirawo mu, wasu kuma su kira malam kai tsaye. To na san malam akwai da yawa mutane sun ɗan kikkira waya, domin wasu ma sun zo inda muke a nan Abuja domin neman malam, sai dai da yawa sun ce ba sa samun malam a waya. Malam, me ya faru ba a samun ka a waya?
Wallahi Alhaji Ali, ka san garin mu nan ƙauye na. Muna cikin ƙauye ne sai ba a samu, amma kowane lokacin waya ta buɗe take, lambobin nan guda biyu ɗin nan, iyaka dai ba rashin kawai na ne.
Haka.
Amma insha Allah Ali lahiya lau, kuma aiki komai yana zuwa daidai insha Allah kai da kai.
Haka ne. To malam, wace hanya kenan za a bi waɗanda suke lalubar malam ba sa samun su a waya? Wace hanya ce tafi sauƙi wacce in Allah lalubi malam za a same shi kai tsaye?
To wanda ya sauke da duka ta WhatsApp.
Na'am.
In dai ta WhatsApp ne, kowane lokacin an ka turo min insha Allah ana samu na.
Ta WhatsApp kai tsaye ko?
Eh, ta WhatsApp kai tsaye insha Allah ana samu.
To duka lambobin malam kana WhatsApp da su ne, ko kuma dai lambar wacce lambar ce kake WhatsApp da ita?
Wanda ka WhatsApp da ita wanda tsare wanda ta gantin da wanda fara da 090197918 watan 96, ita ne ka watan WhatsApp da ita.
Haka ne. To alhamdulillah malam, bara mu tsunduma cikin wannan shiri. Kamar yadda bara mu tsunduma cikin wannan shirin, kamar yadda ka sani dai malam, akwai mabukata da yawa wanda sukan so su ji daga malam, wasu kuma bukatun nasu sun biya, wasu kuma a yanzu ne suke neman malam ya taimaka musu. Kamar abin da ya shafi malam masu ciwon sikila, malam yana ba da taimako a irin waɗannan, dan akwai wanda suka kira ni masu larura irin ta sikila.
Na'am. Insha Allah Alhaji Ali, in Allah ya so, na gaya maka, ka san da ake Allah wahala ta kare.
Haka ne.
Ni fa da Allah nake kuri, kuma da shi nake bugun gaba, kuma shi nake roƙo kai tsaye, kuma insha Allah za a samu biyan buƙata. Duk wani da ruwa na insha Allah Ali na bi dare na roƙi Allah, na ce ga bukatan wane kaza kaza, to in Allah so Ali insha ba zan ci kunya a wannan aikin ba.
Haka ne.
Da yadda Allah insha Allah kuma za ka iske mun cimma nasara da yadda Ubangiji insha Allah Allah jali.
To, Malam, akwai wani baran dan isar da saƙon wani bawan Allah daga ƙasar Saudiya wanda mazaunin Zamfara ne, wanda shi ma ya kirawo yana tambaya, malam, akwai wani ɗan uwansa da ya ɓata a nan Saudiya, wanda kamar ana zargin askarawa ne suka kama shi kusan yau shekara 2. Wannan bawan Allah an neme shi an rasa, kuma an je duka gidajen yarin da ake tsare mutane, ko in ce wajen jami'an tsaro inda ake tsare mutane, sun bincika ba a ga wannan bawan Allah ba. To malam ya ce yana buƙatar da Allah a taya shi addu'a. Akwai yanda za a taya wannan bawan Allah addu'a?
Insha Allah Alhaji Ali, akwai da za a yi, Allah ya koyar da an ka roƙi Allah, akwai wani aiki da za a yi Alhaji Ali. Insha Allah in dai an ka hawo wannan aiki tsawon sati ɗaya Alhaji Ali, duk inda wannan bawan Allah ko da ya mutu ne za a ga gawonsa.
Haka ne.
Ko da mutuwa insha Allah za a ga gawonsa, kaga Musa da gida.
Haka ne.
To kuma yana da rayuwa Alhaji Ali, insha Allah ya rabbana ko riƙe shi an kai insha Allah wallahi zai kuɓuta in Allah ya so Allah ya in Allah na sai wannan ma ba sai iyaka ba, ba za da ba. Insha Allah da an bi dare Ali insha Allah na roƙi Allah insha Allah ya rabbana wannan ba Allah ko za ji labari kuma insha Allah zai in Allah ya galaji.
Sannan akwai wani bawan Allah malam shi ma wanda ya shi kuma a nan Najeriya ne, wanda yake wannan garin jihar Nasarawa, wanda shi ma ya ce akwai wani ɗan uwansa wanda masu satar mutanen nan suka ɗauke shi kusan shekara kusan wata kai 5 yanzu da ɗauke shi, kuma kuɗin da aka nema a wajensu ba su da wannan hali, ba masu da inda za su samu wannan kuɗi, ko duka danginsu aka tattara babu inda za su samu wannan kuɗi, kuma yana hannunsu har ya zuwa wajen kusan tsawon wata 5 zuwa 6. Malam, wanne taimako wai za a yi musu wajen wannan aiki wanda wannan bawan Allah a sako shi ba tare da an ba da irin waɗannan kuɗaɗe da suka waɗannan masu satan mutane don neman kuɗin fansa suke nema ba?
Ai Alhaji Ali insha Allah abin da ya ma in Allah ya so da an bar sunan wannan bawan Allah na bidare Allah wai ta za su ga musu kwana ne kawai sai ya kuce.
Haka ne.
Yashin za a yi da na yashin da na samu karon nan mai bakin wuya na yashin nan an ka yanka Alhaji Ali Allah ya so ya da kwana 1 zuwa kwana 2 za su kwana ne gaba da sai ya kuce.
Haka ne.
Ya koma gida. Na sai haka nan ba ɗaya ba biyu ba Alhaji Ali insha Allah ya rabar da yadda Allah.
Haka ne.
In Allah ya so ya da wannan ka insha Allah mai sauƙi ne ga Ubangiji.
Haka ne. Malam, a gurguje zan isar da saƙo na ƙarshe kafin in baka lokaci ka yi bayani. Shi kuma wannan saƙonsa shi ma daga jihar Kano ne, shi kuma ɗan kasuwa ne. Duk da cewa dai mun sha yin wannan shirin, amma ina ga ko shi bai saurara ba ne, amma dai ya kawo buƙatarsa cewa a gaya malam da Allah in akwai dama zai neme mu ta wannan shiri domin ya samu lambar malam kuma ya kira malam. Shi ɗan kasuwa ne wanda ya ce gaskiya tsawon lokaci Allah ya ba shi arziki ta hanyar kasuwancinsa, amma a yanzu gaskiya kasuwancinsa sun durƙushe. Yanzu bashi babban matsalarsa ma bashika ne suka hau kansa na kamfanoni. To wai ya za a yi malam a taimake shi wajen ya ga ya warware wannan bashika, ba wai ya ƙi biya ba, ya warware waɗannan bashika na kamfanoni da wanda suke bin sa, wanda suke bashi kaya?
Alhaji Ali insha Allah ya rabbana ni fa da ya ba da sunan da na buga ita mai wani kai tawari na so wata kasa. To insha Allah ko ya rabbana Alhaji Ali in Allah ya so ya da rabbana in Allah ya so ya da aka hawa wannan aiki an kai wannan sadaka an ka gama. To da dan Allah da dan musamman insha Allah Alhaji za ka iske zuwa wata ɗaya to za ka iske insha Allah ya warware da duk jama'a da ya ka ne bashi ne insha Allah, kuma in Allah ya so ya da shi kenan an wuce wajen Ali.
Haka ne.
Insha Allah ni ba ko an danne mutum ne to su aka danne shi an ka kasa ya zama to a kasa akwai wanda aka kullewa kai Alhaji Ali. Akwai wanda aka kullewa ya zama to an kulle taurarin sa za mu tafiya kaga dole a samu ga irin matsala. To da ya ba da sunansa na buga istihara za ka iska an warware wannan kulli Allah da ya yi ta wannan bashi ga mutane.
To malam, bara mu tafi ɓangaren 'yan siyasa. Yanzu ana kaka ce ta siyasa, kuma kowane ɗan siyasa babban burinsa A ce yau ya zama ya ci zaɓen da inda yake nema daga kan 'yan majalisun jihohi da 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na dattijai duka, da kan ƙananan har da kan ƙananan dai mukamai na siyasa, daga kan shugaban ƙasa, gwamna da sauran waɗannan wanda na lissafa. Malam, 'yan siyasa, wasu 'yan siyasa suna kira suna cewa akwai yanda za a taimaka musu, malam.
Insha Allah Alhaji Ali, insha Allah akwai wanda za ta taimaka musu Allah da ai na faɗa maka Ali. Ni fa insha Allah ya rabbana dan siyasa da ya kawo buƙata ne. To da dan Allah Ali, insha Allah ya rabbana wannan kujera sai ya haushi, duk komai za a yi ko sha wannan kujera. Don ka san na faɗa ma ni na aiki da rafa ne. Insha Allah ya rabbana ai muna son mu hantar siyasa sai mun bari an je can wurin inda za a tantancewa ko da aka zuwa ba da wancan ba.
Haka ne.
An wuce wani in Allah so da lahiya, in Allah so ya yarda wannan mai sauƙi na ga Ubangiji.
Haka ne.
In Allah ya so daga gwamna har zuwa shugaban kasa har zuwa sanata, dan majalisu, har da mana kujeru abin da kama ciya ma su dan abin nan gaba da Alhaji Ali, wannan in Allah so ya da wannan da mun kai ma Allah buƙata ni fa dare zan bi Ali.
Haka ne.
Ka san na gaya maka ni fa gado ne ba wai shigar sa ne ba, ka san a ji tsoro dan gado, ka san ko dan bisa na hanci wanga dan gado ne to ji tsoro ne. Wallahi ni na gaji abin da daga sama kaka guda shidda abin da ka ga tsohuwa abin da ka gani da Allah insha Allah game ga wangan roƙo Allah insha Allah wannan gado ne kuma ba ni ji babu wani fargaba insha Allah kai tsaye ya Allah da mun kai ma Allah buƙata insha Allah an wuce wuri.
To zan ba malam lokaci domin ya sake kiran lambar wayar da za a lalube shi.
To za a lambar waya ta wannan za a saurin kama ni kowane lokacin WhatsApp a 09019791896 ƙarshe.
Na'am.
Sannan sai lamba ta biyu kuma za a lalibin da lamba 09056776776 9 ƙarshe.
Haka ne. To, malam, a gurguje me zaka kulle min da shi wanda ban tambaye ka ba?
To abin da zan kulle sai in ce dai alhamdulillah na gode ma Allah subhanahu wataala da ya bani biyan buƙata a cikin mutane duk faɗin duniya ga duk wani roƙo Allah wanda an ka sani to gaskiya Ali ban taɓa cin tari a kai ne ba. Kaga shi sa duka wa Allah subhanahu wataala godiya da ban jama'a kuma ana roƙon Allah kuma ana samun biyan buƙata. Ka san an sa kira na kuma kai ma an sa kira ka daban-daban da ƙasa irin su Togo a abin da Senegal duk da suna kiran ka suna ma godiya kai karan kanka.
Haka ne.
To ni kuma alhamdulillah nan gaskiya Allah alai alhamdulillah wallahi an ci gaba.
To malam muna
Allah ko Allah game da siyasa ɗan siyasa insha Allah ko da wanda ya kira ne ce insha Allah kuna da neman kuri'a na sanata sai ce to insha Allah an gama in Allah so na Abuja kuma insha Allah za a zo a yi roƙon Allah.
To malam muna godiya da lokacin da ka ba mu.
To Allah ai na gode Alhaji Ali, Allah ya taimaka mu.
To amin amin.
Huta lafiya, na
To madalla. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, malam sarkin malaman jihar Kebbi ne, wato Koko Besse Tungan Kawo, malamin da yake wato baza capacity a wannan lokaci a wajen yin roƙon Allah da wasu addu'o'i dai da yake wajen biyan buƙatun al'umma. Kamar yadda kuka ji dai shine muka tattauna da shi, kuma ga masu neman sa kun ji lambobin wayarsa dai ga wanda suke da buƙatu ko za a yi musu wani aiki ko abin da ya kama da haka. To kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, sunana Ali Muhammad, ni ne nake kawo muku irin wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.